Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Yau insha Allah zan muku bayani akan Pi Network. Wai shin in ya fito zai kai dala 100 da ake mun tambaya ko kuwa dala? Amma duk wanda bai rijista ba ya duba kasan description ɗin nan ba, zai ga link da zai registration, da ya taba zai iya registration. So tare mutane suna ta yin ainihin online business amma da basu nemo ilimi ko kuma su bincike mai zurfi akan sa ba. Insha Allah yau zan muku cikakken bayani akan Pi Network. Idan yau ka fara shigowa wannan channel, ka kokari ka mana subscribing, da Allah ka mana share din wannan bidiyon saboda koya amfana. Wato shi Pi Network ba, wato wani network ne wanda za a yi shi wanda zai iya ba mutane mamaki, saboda za ka iya siyan abubuwa da dama da shi, musamman gida, mota, waya da sauransu dai haka, hajoji za ka iya siya. Don jin cikakken bayani za ka ji yau in Allah da zan maka bayani kuma nuna maka analysis yadda ake tunanin da ya kasancewa. Don haka sai ka bi ni a cikin wannan bidiyon ka ga abin zai kasance. Amma assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yau insha Allah za mu muku cikakken bayani ko kuma in gaya muku ya abun yake ne, musamman akan Pi Network. Wato mutane suna ta min comment da tambayoyi, shin cewar Pi Network zai kai $1 in an yi launching, ko kuma zai kai dala 100 ko kuma dala irin 10? So a duba la'akari da kafin ka shiga ainihin a harkar crypto, yasa nake gaya muku ana da buƙatar mutum ya san wasu abubuwa, ya san wasu bayanai, sannan kuma ya san definition, ya san ma'ana, ya san fa'idar shi. Wato duk lokacin da aka ce ana so a yi mining din wani Bitcoin ko kuma wani coins da ake zuwa ana ka ce mining mining, zaka ji ana cewa mining mining. To wato idan an je ana yin wannan mining ba, yana da kyau a ce ka saka hankali, ka tsaya ka fahimci mai ake nufi da wannan mining. So insha Allah ka bi a cikin wannan bidiyon ba, zan yi kokari in sanar da kai in kuma koya maka ka ji ta ya abun yake ko kuma ya abun yake kasancewa. Wato idan ka lura a nan gurin ba wani analysis ne da ake fara yi tukunna. A analysis din yakan iya zama kaso uku ko kaso biyu ko kaso hudu ma, saboda akwai wani gun da aka yi analysis za a iya ce ma a Pi Network zai iya kai dala 10, wani gurin a ce maka zai iya kai dala 5, wani gurin a ce maka zai iya kai dala guda. So idan mutane har suke ta tunanin cewa wannan abin zai fito a dala 100 ko dala 10, abin mai ba karamin matukar wuya zai yi ba, saboda mai ba su da liquidity za su ɗauka su ɗora ma wannan ainihin Pi Network a lokacin da aka riga aka launching ɗinsa. Me ne nake nufi da liquidity? Idan aka riga aka ce an riga an yi a launching din wannan, so idan aka ce misali wannan Pi Network ya riga da ya fito, ma'ana kawai a dala 100, ka kowa kenan ko zuwa zai kasuwa ya ce da sai. To kuma wannan in sai da shi, dukkan mutane suka ce suna so sai da shi, su wannan kamfani ba su da kuɗin da za su sa mai liquidity. In aka ce liquidity, ana nufin a sa masa kuɗin adadin in biliyan 100 aka yi mining a duniya, a sa kuɗin da idan an saka ko kana so zaka sayar, za a siya wannan abin a wannan kuɗin. Kai ma karan kankan an gaya maka haka zaka ce gaskiya wannan abin ba abu ne wanda zai yiwu ba. So insha Allah dai a cikin wannan bidiyo zan yi kokari nuna maka yadda ake ana iya an tantancewa ko kuma a gane analysis, ta ya ake mining, me mining, kuma ya zaka ka iya gane a idan kana so kai Bitcoin ko kuma harka wani coin, ta ina zaka ka iya gane a ainihin quality nashi, ma'ana ko kuma in ya fito a nawa zai fito. Wato idan ko kalli wannan graph din ba, wannan graph din abin da yake nufi a daidai nan gurin, bari maka misali, daidai wannan 2.0 per hour din da kake gani wajen new din nan ba, abin da wannan green din da gane wuta, abin da ake nufi yanzu da ake mining ɗinsa yana tafiya a 0.2 per hour za ka iya samu kenan. A lokacin da aka kai kuma miliyan na mutum dama ai counting din abin da aka yi, baran maka watermark, ana so a kai mutum miliyan 100 members. Abin da ake so a nan ka gansu, ana so a kai mutum miliyan 100. So bari in gyara wannan watermark nawa don ya koma green yadda za ka iya ka fahimta. In maka watermark ka dinga ganewa, bari mai da shi blue. So a bari maka misali a nan gurin. A nan gurin an ce ana so idan ya kai mutum counting a 100 members. So idan aka yi 100 members, zai zo yana tafiya a 0.5. Kaga maimakon ya sako daga 0.2, ya sako 0.1, ya sako 0.5. So a lokacin da muka kai kuma mutum biliyan 1 a nan gurin, so kwata-kwata zai zama 0.0 per hour, ma'ana an daina mining din wannan coins. Wannan abin da kake bude a nan gurin ba wani lissafi ne wanda ya kamata kowa ya tsaya ya kula da shi a nan gurin. Mutane suna ta cewa, wasu suka ji suna ce ma ai kwanan nan za a fara, saura kwana 4 a fara. Ba haka ake yin a online business ba. Ina so muku bayani cikakke akan harkar wannan coins. Wato in zaka shiga coins, akwai definition da na riga na bidiyo a kansa. Sau tari mutane ba su bi wannan bidiyon ba. Na tabbata da in ka bi wannan bidiyon, zaka iya ka gane ya zaka kai harkar Bitcoin. A farko, kafin ka fara Bitcoin ko kuma ka fara mining din coin, ka saka haƙuri a ranka. Sannan kada ka sa kawo kuɗi a kusa kusa, saboda in kai analysis, waɗanda suka zama masu millions people da suke a duniya a harkar Bitcoin, mutane ne masu haƙuri, waɗanda suka iya shekaru suna yin sa. Wato ita wannan harka tana buƙatar kamata shekaru ko kuma wasu adadin wasu lokaci masu ɗan tsayi, saboda me? Ba ta buƙatar a lokaci ɗaya ka zo ka shiga abu direct da ka ce kawai za ka fara, ka ce kuɗi za ka samu ba. Sai ka ga wasu suna ta yin surutu, daga yau ka siyi coin ₦20,000 ko 30,000, ya zama ₦7,000 ko 5,000, ka ji mutum ta surutu crypto ya crypto. Ba haka ake yin crypto ba. Ka shiga ne da ka in ka ita a tsarin wannan dokar tsarin crypto ba a faɗuwa, sai dai a samu riba. A lokacin da ka sai abin ₦500, in kawai ya ga ya koma ₦200, haƙuri ake da shi a manta, sai ya mai da kuɗinsa ko kuma ya mai da ya duplicating, sai a je a saida. Abin da ake kenan. Definition ɗinsa na ce muku, kar ku yadda ku kuranci kuɗi ku ce za ku sai crypto. Kar ku baka yadda ka samu kuɗin da suke da kana da buƙata ka je ka sai crypto. Kuma kada ka dinga sa ran dole dole sai ka ci riba. So idan ka saka wannan a ranka, kai ne wanda zaka ci riba a crypto insha Allah. So a daidai nan gurin ba an ce ana so a kai miliyan mutane, saboda suna ta min comment yaushe za a fara, yaushe za a fara. A daidai nan gurin ba mutane suna da ganin an kai miliyan 25 out of 100 million. To kai da kanka ya kamata ka yi kanka lissafi ka ga yaushe za a fara. Kaga kenan still har yanzu ana ƙoƙarin mining, ma'ana ana ƙoƙarin kan aiki kenan. Idan mutanen mu suka duba da kyau, sau tare mutanen mu suna ta cewa yau za a fara, kuma duka duka kai yau ka shigo. Still in ka duba da wannan ainihin site, ko kuma in ce muku wannan coins, an daɗe ana yin wannan coins, ma'ana an daɗe ana wannan Pi Network, akalla kusan 2009 kenan, 2019 ne ake ta faman mining, har yanzu a kan miliyan 25 ake so. Sai dai kawai mutane ne da yake an dawo da harkar crypto, ana so crypto ta ɗagu a duniya, shi yasa gano cewa wannan Pi Network zai zo ya danna Bitcoin ma a duniya. So bayani cikakke a nan gurin cewar shin wai da gaske idan an tashi Pi Network zai kai $1, a zai kai $100 ko $1 ko $10? Ba haka ake yi ba, saboda shi duk coin da kake gani, idan aka ce yau ya fito, misali an sa mai liquidity da yawa, to kenan kaga sun riga da sun baku kuɗi ne, ko kuma an ce sun riga sun fitar muku da kuɗi a kan mai kai ku je ku cire kuɗi. Kaga abin ba zai yi ba. Dole sai kun raine shi, ko kuka kirkire shi, kun raine shi har kun cusa mutane suna son sa, suna neman shi a duniya, su siyo shi, su sayayya. Abin da ake nufi dama da Bitcoin din kenan. Shi coin din nambobi ne za a je a adadin accounting din su, a ce in an kai adadin wannan za a daina mining. To wa'annan nambobin za a tursa su a ce da su za a dinga cinikayya. So a lokacin da aka daina samar da su, in aka dinga daina samar da su wa'annan nambobin, to dole mutane za su dinga neman su ce za su siyo kaza, zan siyo Pi coin, in siyo kaza, bari in siyo. To wannan abin da zai sa shi zai sa wannan coin ya dagu a duniya a dinga sa. Ga wani ɗan ƙaramin definition akan Pi Network. Aka a ƙarshen a saman aka ce ma, "What is a Pi Network coins?" Sai suka zo ka ce maka suka ce maka Pi Network is a project that mining to enable mining on mobile phone that term of may network system at the send out. Abin da suke so su gaya ma nan wani definition ne, dogon karatu ne, ko kuma ce ma wani turanci ne ake so a gaya maka akan wannan network. Wato shi wannan Pi Network za a iya me za a yi shi wani network ne wanda ake mining, ma'ana wanda ake samar da shi yanzu yanzu ana samar da shi ne ba, wanda ana samar da shi ta waya ko ta kwamfuta ka bayan kayan login. Sannan kuma za ka zo bayan ka samar da shi a system ɗinka, za a zo za a fara cinikayya da shi. Bayan an fara cinikayya da shi, za a iya yin abubuwan da ba a taɓa mamaki ba. Haka yanzu misali, ba ka zo ka cire Bitcoin ka ce bari in je in siyo gida ko bari in je in siyo mota. Za ka iya yin wannan, ba kowane guri ake ba. To amma shi Pi Network ba abin da baka iya so da shi ba. Shine sa ran da ake masa idan ya zo, sa rai da ake masa idan ya zo zai fi kowanne network. So shine abin da nake so in wayar da mutane anan, ba wai a'a ka ce yau da an fara zai kai kaza dola ba. Su wannan site, ma'ana coingeek.com da suke su analysis ɗinsu, bari mu kawo ta ka gani analysis nasu. Su a $1 suka bashi, amma na san a inda suka bashi a $100. Sannan ko a, sorry, na san inda suka bashi a $10, na san kuma kamfanin suka bashi a $5. So yanzu nan gurin nake so in maka wata ma nan gurin, kaga su a analysis nasu na wannan coingeek.com. Na riga na baku wannan site din cewar ku je in kuna so ku yi analysis, ma'ana kuna so gane coin legit ne ko ba legit ba. To ta wannan site za ku iya zuwa ku je ku gano shi, sannan ku iya gane menene yake tafiya a ciki. Wato analysis a nan gurin muna ganin cewa zai kai $1.
So mu a namu tunanin ma ba zai bai zama lallai kai $1 ba. Why? Because of idan aka ce ran da aka yi a launching ɗinsa ya kai $1, akwai problem, saboda mutane za su zo su sai da Pi Network nasu ne. Wato idan ka sai da Pi Network naka, nan gaba za ka yana cewa daga $1 ya tafi $100, 200, $700, kamar yadda yau a 1 Bitcoin ya kai 4400 and wani abu, wanda ma ya karye, ya ƙara karya, da ya kai $100,000 plus. So a nan gurin ina nuna maka cewa walle kowane duk wanda yake wannan Pi Network lalle ya kamata ya san cewar wannan graph din ya gane ma'anarsa. Idan ya buɗe Pi Network nasa kamar haka, to ya kamata ya tsaya ya natsu, duka wani rubutu a nan gurin ya yi tambaya a kansu ko kuma ya yi bayani, ya riga da ya yi a karatu akan na wannan Pi Network. Farko abin da aka fara rubuta a saman nan, za mu karanta shi a guje-guje. Aka rubuta 25 blocks million, abin da yake nufi counting out of 100 million. Ka gane, an samu mutum da miliyan 25. So sai aka ce ma point number. So abin da ake nufi a nan gurin ba, mining before the next menene habit. Abin da ake so a gama a nan gurin ba, now nan ka gani yana tafiya a mai 0.2. A nan bari maka wata maka gan shi now yanzu yana tafiya a 0.2 per hour. Abin da za ka iya mining kenan. Idan kuma muka gangaro nan gurin, mun sauko mun kai mai members mutum miliyan 100, za ka iya mining ɗinsa a 0.1. Idan kuma aka yi 1 billion a daidai nan gurin kenan, wannan graph na nan gurin ya sauka, zai sauka akwai 0.5. Idan kuma har aka yi 1 billion, sorry, 1 billion again plus, kaga nan gurin 0.0 per hour. Ma'ana an daina mining ɗinsa kenan, sai dai har ga cinikayya. To wanda yake da shi ya dinga haɓaka, ya dinga haɓaka. Sai kuma na ƙarshe, lalle mutum ya shirya ma verification da za a zo a yi na kwanan nan. Za a zo a yi verification na Pi Network da ake buƙatar voters card, national ID card da sauransu. Duk wanda yake wannan abu ya yi ƙoƙari ya je ya shirya ma wannan, saboda an kusa a fara nan da kwana 13 ko 14 insha Allah za a fara a verification. So daga nan nake cewa na kawo muku ƙarshen bidiyo, cikakken bayani akan Pi Network. Nake cewa Arewa Computer sign out.